Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro, ga takaitattun labaran Afirka.
A ƙasar Tunisia, akalla mutane 22 ne suka mutu a wani hari da wasu 'yan bindiga suka kai kan wasu otel guda biyu a ƙasar Tunisia. A Burundi, shugaba Pierre Nkurunziza ya yi wani gangami gabanin zaɓen da za a yi ranar Litinin, a daidai lokacin da 'yan adawa suka ayyana shirin ƙauyacewa zaɓen. A can Belgium, shugabannin ƙasashen tarayyar Turai na wani taro kwalli a Brussels domin ganin yadda za a sauyawa bakin haure 40,000. Bari mu ga Afirka ta Kudu, wani rahoto da shugaba Zuma ya fitar ya ɗora laifin kisa da aka wa ma'aikatan haka ma'adanai akan 'yan sanda da su kansu ma'aikatan. Ƙasar Senegal, wasu mazaunan ƙasar sun gano daɗin yin tsere a kan ruwa da wasu makarantun taɓuwa ke yin horo a kai.
To jama'a, labarun Afirka kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.